Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Idan aka samu mutane guda biyu suna yin soyayya kamar saurayi da budurwa, kuma sai aka fahimci a wannan soyayyar da suke yi babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai ya zam cewa yana cutar da matan nan, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana. To insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alheri a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Shi ne wannan sirri ne na farraƙu. Idan ana so a raba saurayi da budurwa, to insha Allah an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko in ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Ko kuma mace ne da mace ake so za a raba su, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Ko kuma namiji ne da namiji ake so a raba su, to idan an yi amfani da wannan sirri to insha Allahu za a raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutan ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da namiji, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yar tsayuwa da wannan saurayi, amma ta ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayin ne da yake zuwa wajen wata yarinya, sai iyayensa suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne kuma sun hana shi zuwa ya ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zam cewar yana cutar da matan nan, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma mace ne da mace suke yin ƙawance, to sai iyayen ɗaya suka ga wannan ɗaya abokiyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci wannan abokantakar tasu ba alkhairi a ciki, To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin 'yan uwa, wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. In dai ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to insha Allah an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai ita wannan farraƙun gaskiya bisa al'ada mu a yanda muke bayarwa gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yi har sai mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga abin ya dace ya cancanta da sai mu yi wa mutum kuma mu faɗa mar ga yanda ake, amma gaskiya ba za mu faɗa muku ga yanda ake ba har sai mutum ya sanar da mu mun ga in abin ya dace ya kamata, to in kuma mun ga abin bai dace ba dama shi kenan. To Allah ya taimake mu, bisalam.